Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'dahu. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri. A yau wannan shirin ya zo daga ainihin a zawiyar Malam Sani Mai Ishiriniya a nan ɗan Nishe Gobirawa, wanda ainihin Malam Mubarak MK Sani yake a M Sani a TRK yake gabatarwa. Yau zai yi bayani dangane da ainihin a nisfu Sha'aban, irin falalar da ake yake da shi da kuma irin nafilar da za a yi da kuma ibada da za a gabata a wannan rana don samun tagomashin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake buɗa wa dukkanin wanda Allah ya ba shi ikon yin wannan ibada. A akarmakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah, akarmakallahu, masu kallo za su so su ji wannan tagomashi da kuma irin garaɓasa da ake samu a wannan ainihin nisfu Sha'aban da za mu muke ciki yanzu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi al azim. Kalamun qadimun la yamallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyyati. Bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahali wa hayrati. Ya rab matti'ini bi sirri hurufi wa nawwir bi qalbi wa sam'i wa muqlati. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Alhamdulillah, kamar yadda dama muka yi alkawari a baya, idan wannan lokaci ya zo za mu sanar ma al'umma irin falalan da ke cikin wannan wata mai albarka, wanda akwai irin wannan makamantun lokaci ya wuce a baya wanda yake da wata kalan fa'ida wanda ba mu samu sanarwa ba, na wanda ya zo a cikin wannan watan a Rajab. To Allah bai ba mu iko ba, to sai muka ce to insha Allah, inda yan uwa suna ta faɗa cewa idan wani fa'ida ya zo, wani lokaci ya zo na fa'ida, a dinga fitowa ana bayani, saboda yanayi na uzurai, wani har zai zo ya wuce bai sani ba, wani ma bai ma san ana yi ba. Alhamdulillah, shi na Rajab ɗin nan duk da ba mu sami sa ba, za mu faɗa ko da Allah ya ba mu iko shekara mai zuwa. Duk sanda Rajab ta zo, to ranan a shi kuma idan lokacin sa yayi, to shi kuma idan nisfin sa ya zo shi ma, to ana kaman kana da gida zaka yalwata gidanka, in baka da aure zaka sa a yi walima, a yi girki, a raba wa mutane, a yi aiki na alheri a wannan lokacin, to Allah zai ninka maka arzikinka kafin shekara ta juyo. Shi kuma wannan wata na nisfu Sha'aban da muke ciki, shi kuma yanzu za ku ji irin a alkhairan da ke ciki. Wato an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, a anan Nabi sallallahu alaihi wasallama fi kitabil wa fil kitabil barakati. An rawaito daga wata littafi da ake ce mata Kitabul Baraka. Annal jinna, cewa aljannu, wadiyura da tsuntsaye, wadiyuru da tsuntsaye, wasiba'i da zakuna, wahitanil bahari da kifaye da suke cikin kogi, ya sumuna yawma nasfu Sha'abana, suna yin azumi ranan da ranar nasfu Sha'aban, ranan da watan Sha'aban wannan da muke ciki ya kai tsakiya kenan. To duk wa'innan halittu da muka faɗo, aljannu da tsuntsaye da zakuna da kifaye da suke cikin kogi, dukka suna yin azumi ranar, suna gudanar da ibada ga Ubangiji Maɗaukin Sarki. A iza kana lailatul nisfu Sha'abana, a wa annan Nabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga Annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, a iza kana lailatul nisfu Sha'abana, idan wato daren tsakiyar watan Sha'aban ya ta kasance, fa qumu lailaha, ya ce ku tashi ku yi nafilfili, ku tashi ku yi ibada, wasu mu naharaha, sannan kuma ku azumci wannan yini, lalle ku yi azumi idan Allah ba ku iko. Fa inna Allah ta'ala, Cewa Allah maɗaukin sarki yana ya ƙulu, yana faɗa, ala, ya ce na'am, ya ce Allah subhanahu wata'ala da kansa yake magana, ya ce to ya jama'a ku saurara. Ya ce man mustaghfirin, ya ce wane ne yake neman gafara, in ji Allah subhanahu wata'ala da kansa a wannan daren fa. Allah subhanahu wata'ala yake bayani, yake cewa wane ne yake neman gafara in gafarta masa, fagafiru lahu, in gafarta masa, wane ne? Saboda haka a daren idan ka miƙe, idan ka tashi kana neman gafara, duk zunuban da kai Allah zai yafe maka, sai dai a kiyaye na gaba. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce, sannan kuma yake cewa ala man mubtala, man mubtala, wane ne ya ku jama'a, wane ne aka jarabce shi da wata masifa wacce ya kasa fita daga ciki, in yaye masa? Wane ne zai roƙe ni in yaye masa duk wata masifa da yake tattare da ita a wannan dare na nisfu Ramadan, na nisfu Sha'ban? Shine ya ce man mubtala fa'afihi, wane ne aka jarabce shi da rashin lafiya in bashi waraka, in warkar da shi, ko rashin lafiya ko wani damuwa ko wata masifa. Shine ya ce Allah subhanahu wata'ala ya sake cewa ala man mustarziqu, ya ce kuma wane ne yake nema a azarta shi? Shi arziki kala-kala ne, wani arzikin 'ya'ya yake nema, wani arzikin jama'a yake nema, wani kuma arzikin a ɗaukaka yake nema, wani arzikin gashi nan dai, arziki ya bambanta da dama. Shi da yawa wasu kan ɗauki arziki daban, kuɗi daban, amma a kuɗin ma akwai na arziki, akwai kalan kuɗin inda ka ga akwai irin kuɗin da idan wani yayi Allah ya albarkaci kuɗin, to shi kansa albarkan da za a ba kuɗin arziki ne. Yawwa, to saboda haka duk arzikin da kake nema a wannan dare Allah zai baka shi. Wani arzikin ilimi aka ba shi. Saboda haka sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ce mal mustarziq, wane ne yake neman a azurta shi da abun azurtawa, fa arzuqu, in azurta shi. Sannan Allah subhanahu wataala yake cewa ala na'am, yace wane ne yake neman arziki in arzurta shi da kaza da yayi ta faɗo, in azurta shi da wato in azurta shi da abubuwa da yawa. Duk dai abin da ka sani ɗan adam na buƙata a duniya da lahira, idan ya roƙa a wannan dare Allah zai masa. Idan ka roƙi wani abu Allah bai baka ba, to zai musanya maka da wani abun da ya fi wannan, ko kuma a baka shi a cikin aljanna. Da yawa za ka roƙi abu, ko da ma ba a wannan lokacin da mun faɗa, za ka iya roƙon abu sai ya zamana Allah bai baka shi ba, sai ya kai maka shi wani lokaci sai a baka shi. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala zai ta wannan bayanin, wato ba zai daina ba har sai alfijir ya keto. Tun farkon shigan dare har zuwa ketowan alfijir Allah subhanahu wata'ala zai ta ba da wannan, ba za a yi ta baje koli ne ake cewa na masu
Masu neman gafara da falala.
Yawwa, to wannan za a yi ta baje koli a wannan lokaci. Kuma idan a wannan daren ne, idan Allah ya a wannan daren ne duk wanda ya roƙa Allah subhanahu wataala zai ce mala'iku su rubuta. Wani zai samu kaza, a bashi kaza, a ba wani kaza. Ranan bonanza ne. A ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza a wannan dare. Allah subhanahu wataala zai tararrabawa, zai tararrabawa. To saboda haka ka ai bacci, a tashi a tsaye da dare, a yi azumi in Allah ya baka iko. In kuma baka samu iko ba, to da daddare ka hana ido bacci. Idan kuma baccin babu yiwuwa sai an yi, to ka kwanta farkon dare. Sai ka kwanta da wuri, wanda fiye majalisa. Sai ka tashi da wuri kafin fitowar alfijir, Ko da na minti 5 ne, ko da na minti 2 ne ka samu kai addu'o'i, ai ka rabota.
Na'am.
Eh, shi ma ba za ka iya tsaye da nan, a'a, kafin dai alfijir ɗin ne ke to ko na minti 1 ne ma ka roƙa. Eh, kuma idan Allah ya so ko baka tashi ba sai ya baka.
Haka.
Eh, amma dai ba zai yiwu da wanda ya tashi a bashi da wanda bai tashi ba da bambanci.
Gaskiya ne na.
Yawwa. A kamar yadda muka gaya, ko da lokaci, ko da minti 1 ne ka samu na wanda za ka shigar da bukatunka a cikin wannan dare a na nisfu Sha'ban, don Allah yadda ka samu rabauta. Don kuma kana so ka tsaya ka yi istihadi, ka yi ibada cikin dare sosai, to sai ka kwanta da wuri. Wanda ya kwanta da wuri zai tashi da wuri. In ka je ka shafiyar, kaga zai zama na sai ka tashi ka ji ana kiran sallah. Allah ya kyauta.
Amin, amin.
To saboda haka wannan yana da mahimmanci. Allah subhanahu wata'ala a wannan daidai lokaci zai dinga tambaya, wane ne mai neman ɗaukaka?
Na'am.
Wane ne mai neman kaza da kaza da kaza da kaza? Duk wani abu da ka sani ana samu a wannan lokaci, insha Allah za ka same shi idan ka tsaye da wannan lokaci.
Na'am.
Sannan kuma malamai da dama sun ba da fa'idoji akan shi wannan dare na nisfu Sha'ban. Sun ba da fa'idoji da dama, kuma wannan falaloli da bayanai na wannan wata ya zo a Alƙur'ani da hadisai duka gabaki ɗaya. Sannan akwai nafilan da ake a cikinsa, ana yin nafila ƙafa 100.
Na'am.
Ga wanda ya sami iko.
Na'am.
Yawwa, sai nafila ƙafa 100. Yawwa, idan an kammala sai a karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000.
Kowace raka'a kenan.
Yawwa, kowace raka'a. To insha Allahu duk abin da mutum ya nema a wannan dare, Allah zai biya masa buƙata. Idan kaga bai same shi ba, to lallai Allah yana nufin ya basa wani abu ne daban, kuma Allah zai kawo masa arziki mara yankewa, sannan kuma hukuncinsa gidan aljanna kai tsaye.
Akramakallah, mun ɗan yi wata tambaya muka ce idan mutum ya kammala raka'a 100 zai karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000, sai muka ce sai bayan ya kammala ya yi sallama ne zai karanta ƙul huwallahu ƙafa 1000, ko a kowace sallama sai ya yi wannan ƙul huwallahu 1000?
Na'am. A idan ya sallame ƙafa 100n nan, to sai ya ƙafa 1000.
Na'am. To alhamdulillah.
Eh, a haka za a yi sa. Ita kuma falalan ƙul huwallahu, idan mutum na yawan yin ta, abubuwa da dama ko rashin cika alƙawarka, wannan wani falala ne zan ba da.
Na'am.
Eh, ko mutum na son ya dinga samun manyan kuɗi, to inda zai iya jure yin ta ƙafa 1000 kullum, in Allah da zai dinga samun kuɗi.
Na'am.
Eh, tana da falaloli da dama ita ƙul huwallahu.
Na'am.
Eh, insha Allah. Sannan kuma wanda aka jarabce shi da sata, shi ma akwai yadda ake yi, ko da yake wannan dai ba ɓangaren
Wannan akramakallah, idan mutum yana da buƙata, tunda akwai lambobi a gaban akwatin talabijin, ya ɗauka sai ya kira kuma a tattauna da shi.
To insha Allah, insha Allah. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, an karɓo daga annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi.
Amin.
Ƙala ya ce, a man ahaya lailatul qadari a lailatul idi, duk wanda ya ka raya daren idi, daren Eid.
Na'am.
Wa lailatun nisfu sha'aban, wa lailatun min sha'abana, da kuma daren shi wannan wata na Sha'ban, lam yamut, ba zai mutu ba, lam yamut qalbuhu, wato zuciyansa ba za ta mutu ba, yawma tamutul qulub, ranar da zukatan mutane suke mutuwa.
Na'am.
Ita ma ranar Idi idan ta zo, ana so mutum ya tsaye da daren wannan ranar.
Eh, wannan nafilfili da ya
Yawwa, shi ma ana so a yi wannan nafilfili su ma an samu dama.
Na'am.
In ma dai shi wannan nafilfili don faɗa ba a ce wajibi sai ka yi shi ba, saboda ba kowa zai wannan raka'a 10 ma da ƙyar yake yi.
Gaskiya.
Bai ban tana a ce a kai raka'a 1000.
Allah ya sa mu dace.
Amma amin. Sannan kuma wa zakara fi afna'i, wa zakara, za a ambace shi fi aqna'i, wato a cikin masu wadata, masu wadatan zuci.
Na'am.
Eh, yawa, za a ambace shi a cikin masu wadatan zuci.
Masu wadatan zuci. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa annab Jibrilu, cewa mala'ika Jibrilu nazala ala Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya sauka a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama lailatul bara'a, wato a daren bara'a.
Na'am.
Wato shine ya ce masa waƙala, sai ya ce masa ijtahid fi hazihi lailati. Ya ce ka miƙe ka tashi ka ijtihadi a cikin wannan dare. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutum ne mai ƙoƙari.
Na'am.
Saboda ibadansa ma da ya ta ibada, kafafuwan su fara yin wani yanayi hakan nan.
Suna kukumbura.
Yawwa, to sai da Aisha taka ce masa, kai da aka gafarta maka, Allah subhanahu wataala ya gafarta maka mata qaddama min zabbika wa mata akara.
Gaskiya.
Eh, ya ce a ai, ya ce afala akuna abdan shakura? Yace ba zan zama bawa mai godiya ba. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a haka, amma kaga Annabi, mala'ika Jibrilu ya zo ya suke masa umarni da wannan Ko in ce yake ba shawara da wannan a ijtihadi na cikin wannan dare.
Wannan dare. Na'am.
Fa inna fiha, to domin cewa a cikin wannan dare tuqba hajatu, ake biyan duk wata buƙata. Kuma a wannan daren ne Ubangiji madaukin sarki yake baje koli.
Na'am.
To duk wanda aka nufa zai zama wani abu a duniya, a wannan daren nisfu Sha'aban ake rubutawa.
Gaskiya.
Eh, zuwa shekara mai zuwa, duk wanda zai zama wani abu daga wannan ranan zuwa baɗi, a wannan rana ake rubuta shi.
Allahu akbar.
Eh, wanda ya kame ke ƙoƙari Ya ibada tun daga ranar, ayi ta istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah, tasbihi ai ta yi.
Me ya samu? Na'am.
To da ibadu dai a rana ana so tun daga safiya rana har cikin daren ma ka kasance Eh, ba wai sai lalle cikin daren kaɗai ba.
Ana ibada. Na'am.
To insha Allah, Allah zai zaka samu abin da shi wanda bai yi ijtihadin ba.
Gaskiya.
Ai kaman ilimi ne, da wanda ya kai ƙoƙari ya kai hidima ga malamai, ya kai wahala ya hidima, da wanda kuma karatun ya samu a sama, albarkansu ba iri ɗaya ba ne.
Gaskiya ne.
Eh.
Na'am.
Saboda haka shi sa za ga malamai ba su yadda ma ɗansu ko mun bayan malami mafi tari ba, wasu da yawa sun fi gane ma yaro in ya taso su kai shi wajen wani malami.
Na'am.
To saboda haka ya ce a istihadan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ta ƙoƙari a wannan dare.
Na'am.
Saboda haka wannan shine bayani da za mu kawo na falalan wannan nisfu Sha'ban.
Na'am.
Kashi na farko kenan.
Na'am.
Insha Allah, saboda wasu bayanai da za mu kawo masu mahimmanci a yanzu, wanda kuma suna da mahimmanci a ce a mun san wa'innan abubuwan a wannan lokaci, ba ma wannan lokaci ba, kowane lokaci in ya juyo.
Na'am.
Da kuma ya za a yi mu dinga taron irin wa'innan lokutan su ma saboda ci gaban rayuwarmu. To su kuma wannan ɓangare ne na astrology. A Hausance muna cewa, ko a Larabce muna cewa hisabi.
Na'am. Gaskiya ne.
Da Hausan da Larabcin dukka ne Hausa hisabi ake cewa.
Gaskiya ne.
Amma dai a Hausa lissafi ne.
Na'am, na'am.
Amma yanzu dole in ka ce Hisabi, jama'a sun fi ganewa.
Hisabi. Sun san inda aka dosa.
Yawwa, saboda haka za mu kawo falaloli masu mahimmanci wanda bayan mun kawo su kuma sauran ƙarukan bayanin da za mu zo da su na hadisai na wannan wata mai falala za mu kawo su a zama na gaba.
Na'am.
A dai wannan lokutan da muke ciki, za a samu ƙaruwar mura da motsawar ulsa mai ƙarfi da kuma saurin jin yunwa. Ko ɗazun naji.
A karamakallahu. Ai ni kai na ji ɗazu hanci ne ya ɗan buɗe haka ga kuma to Allah zai ba mu nasara.
Ɗazu sai da na ta nema na fito haka.
Na'am.
Sai na ji gabaki ɗaya ciki na kaman babu komai.
Allahu akbar.
Saboda haka sannan kuma lokutan da za a dinga samun alheri a kowace rana ma da ka sani, idan kana so ka tara, idan kai addu'a ka ga yanke take Allah ya biya maka.
Na'am.
Idan kuma bai baka, bai baka wata makamancinta. To a lokacin da kaka ga 11 da minti 11 ta yi na rana ko na dare.
Na'am.
To.
To lallai wannan hanya ce madaidaiciya. A duk wani abu da yake addu'a na shirya, ko ɗa shirya ya gagara, ko wani wanda ake so su bar wani sun ƙi dainawa mara kyau, ko kana so ka daina wani abu mara kyau, to insha Allah kai addu'a wannan lokaci, addu'an ka za ta karɓu. Sannan kuma idan ka ga ƙarfe 2 da minti 22 ta yi na rana ko na dare, to insha Allah wannan addu'an samun wadata ne. In dai kana so Allah baka wadata ko wata buɗi, to duk sanda ƙarfe 2 ta yi da minti 22, ko a zuciyanka ne ka roƙa. In Allah da za ga Allah ya kawo maka nasarori da kuma buɗi. A duk lokacin kuma da kuka ƙarfe 12 ta yi da minti 12 ta dare ko ta rana, to wannan za a samu kyakkyawan farin ciki da kuma samu wato yayewar damuwa. Duk wani abu da ka san ya dame ka, kana so Allah ya yi maka, ka roƙa a wannan lokacin. Yawwa, idan wata 'yar ƙwaila ka gani kana so, yawwa, to sai ka ɗan roƙa dai ka gani, sai ka ɗan tara sa'anka, ko Allah ya sa ta kula ka, Allah ya daidaita shi kenan.
Eh, sai a dace. To alhamdulillah.
Sannan kuma a duk sanda ka ga ƙarfe 10 ta yi da minti 10, to su kuma wannan ana samun addu'a za ta karɓu a wannan lokacin, kowace iriya ce. Ƙarfe 10 da minti 10 ta safe ko ta dare, kowace kalan addu'a ce za ta iya karɓuwa insha Allah. Sannan kuma idan ka ga ƙarfe 3 da rabi da minti 3 na dare ko na rana, to wannan za a samu canje-canje masu kyau na rayuwa. Sannan kuma idan kana so ka samu wani wato wani canji, ko a baka wani ƙarin matsayi, ko kuma ka ƙirƙiri wani sabon abu wanda kake so ya zama maka ɗaukaka a rayuwanka, to ka dinga ƙirƙiransa ƙarfe 3 da minti 33.
Da minti 33.
Kwarai kuwa, duk abin da kake so ka ƙirƙire shi, kana so ka ɗaukaka a kai a kowace rana. Amma wannan ijima'i ne, kowa ne. Sannan kuma a wannan lokaci da muke ciki, wata yana cikin burujin kamar.
Kamar.
Rana, wata yana cikin burujin kamar. Ya shiga manzila, wato yana cikin wannan manzila a yau Laraba kenan. A inda zai yi kwana ɗaya ya fice. To duk wanda ya san zai bada bashi ko aron kuɗi ko abin da yake za a ƙulla wata sabga, yana so ya ɗan tura kuɗinsa, to kai ya tura. A 'yan kwana 2 nan mutum ya kiyaye.
A ɗan dakata.
Idan ba haka ba kuɗinka zai makale.
Allah sarki ne.
Kwanaki an yi, ni a kaina ma na jaraba.
Allah ya ƙara lafiya.
A lokacin da wata a rana ta shiga burjin Usuru, saboda kamar yadda muka gaya muku, rana ko muna da burjai 12 daga Himlu zuwa Hutu. Kowane burji yana shiga a rana so, yakan shiga cikin duniya rana sau ɗaya. Ba zai zagayo ba sai baɗi. Su malaman geography wanda suka yi nisa sun san da wannan.
Gaskiya ne.
A wannan lokutan, a lokacin ina ga ko ya zo a August ne ma bana?
Na'am, bana.
Na dai manta, kama a August ya zo. To a wannan lokutan duk wanda ya kasai fili, duk wanda ya kasai fili, to sai ya zo da rigima, in ba ya sa'a ba sai ya asara, sai an yaudare shi. To ni ma da na bada kuɗin fili, da ƙyar kuɗi na fito, Allah. Da ƙyar.
To Allah ya takaita mana.
To to irin wannan abubuwan kwanaki kuma mun yi bayanin wani lokaci ya zo, duk wanda ya buɗe account a wannan rana kwana 2 da rabin da ya wuce, in Allah da sai ya zama silan buɗin sa a rayuwa, ko kuma ya buɗe wata harka ta social media, ko wani aikin jarida, ko aikin fim, ko wani irin wannan ayyukan namu dai, ko buɗe wani abu da ya danganci ko crypto.
Allah ya sa masu kallon.
To mun yi wannan bayani. Sannan again akwai wani kwanaki da ya wuce, shi ma bamu daɗe ba, ina ga bamu wata ba mun yi wannan aikin. Shi ma ranar duk wanda zai ƙirƙiri wani, ina ga lokacin da wata yake burjin Jauza'a ne, wani lokaci da ya wuce. Wanda zai ƙirƙiri abun da ya danganci rubuta littattafai, shar'anta littattafai, rubuta labarai irin wannan novels da ake, ko kuma ƙirƙiran wani abu wanda yake ƙwaƙwalwa ce za ta ƙirƙira a amfani da shi, to shi ma zai zama sananne. To kun ga irin wannan duk da ba ma yi, to da yawan mutane suna ta faɗan cewa me yasa ba a yi.
Duk da dai lokaci ne da yakan iya zuwa ɗan ƙanƙani. Kuma kana gwadawa daga ka tsaga za ka gani. Ai ilimi ne kuma ikon Allah ne. A kuma wannan kimiyya da abubuwa da ake fitowa da Turawa ke fitowa da shi, to za ka ga ai duka gabaki ɗaya da wasu ƙere-ƙere duka ilimance ne. Saboda haka a wannan hisabi muna da shi hisabi kala biyu. Muna da astrochart, ai muna da hisabi kamariya da shamsiya. Mu Laraba suna aiki da kamariya, Turawa suna aiki da shamsiya. To dukkan muna aiki mu fito da mutane da abubuwa na fitan rayuwa, saboda kowanne yana yi. Eh, kowanne.
Akaramakallahu, to shine ko shine Alqur'ani yake cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa laylu sabiqun nahar.
Wa kullum fi falakin yasbahun. To kaga anan sa. Kuma shi kansa ilimin hisabun Allah subhanahu wata'ala a yace huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab.
Gaskiya ne.
Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. Yace ba halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya.
Gaskiya ne.
Liqaumin aya ma khalaqa Allahu zalika, yace ban halicci wannan ilimi ba na ilimin duniya da rana da wata sai da gaskiya. Yufassilu ayati, yace mun bayyana ayoyi mabambanta liqaumin ya'lamun, don mutane su sani.
Gaskiya ne.
Me saboda haka kuma ya ce li ta'lamu adadin sinina wal hisab, ya ce na yi wannan ilimi ne don kusan adadin shekaru. Ga su nan muna da wata 12, burjai 12. Muna da manziloli guda 23. Ya ce kuma alhisab a cikin muke fidda lissafin lokacin sallah. Muddin ba a san lokacin sallah ba, ba mu san lokacin da shekara ta yi ba, rana ta yi, ai damuna ta gabato. Shin ya damuna idan ba mu san da wannan ba, to kaga gabaki ɗaya za a shiga cikin damuwa a rayuwa.
Za a shiga ruɗani.
Ina ga akwai wani tsuntsu da Allah ya bashi wani baiwa. Idan ka tafi yankin Jalingon nan zaka gan shi, ni na gan shi. Duk wanda ya san agwagwa, yanayin agwagwa yake ji. Duk sanda aka gan shi ya taso zai ratsa gari, to damuna ta zo.
Gaskiya ne, mu ma nan muna cilla kowa.
Yawwa, to ka gani ko? To akwai cilla kowa ma'ana.
Gaskiya ka.
To kaga wannan shi kansa ko baka isa ba ka ce ba haka bane.
Gaskiya ne.
Kakkai tanajin. Kana yin sake ka ki gyara rufin gidanka, zaka ji ruwa.
Allah ƙara arziki.
To saboda haka a gurguje a jan hankali yanzu da zamu yi a nan da kuma shawarwari da zamu yi a wasu abubuwa ne da suke kusanto mu wanda lallai yana da kyau mu tsaya mai gyare-gyare, saboda kar abun ya zo mana ba lokacin da muke so ba. Saboda yanzu dai a taƙaice wata yana a kan burjin Sultanu da digiri 23.2 kenan. A ita kuma rana tana a kan burjin Dalu da digiri 21.50. To wannan malamai sun ce idan aka samu wannan kuma an samu muƙarana da tauraron Uɗarid, wato shine Turawa suke ce mai su Mercury.
Mercury.
Eh, abin da Turawa suke kiransa kenan. To malamai sun ce idan wato rana ta yi muƙarana da Uɗarid, wato yana nuna cewa akwai wasu ɓoyayyun al'amurka. Akwai wasu abubuwa a wannan lokutan za a dinga wasu za su dinga ɓoye wasu ɓoyayyun al'amurka. Shi yasa ma a bayaninmu da muka yi na yanayin faruwan abin da zai faru a duniya a wannan shekara daga 2025 zuwa 2026, mun yi bayani akan cewa za a samu matsala ta lalatan, in ba an kula da yara ba za a samu gurɓatan tarbiyya. Dole sai an kula da yara. Domin ma'abota abubuwa na ɓoye, masu ɓoye abubuwa su aikata abu a sirrance za su dinga yi. Yawwa, sannan kuma za a samu ruwan sama mai yawa. Za a samu ruwan sama mai yawa a wannan shekara. Da tsawa da walƙiya. Musamman a farkon damuna.
Eh, to da farkon damuna da kuma irin iska ɗin nan da zai taso mai ƙoran gaske.
Mai ƙarfi.
Eh, to kaga da kuma da rashin lafiya da mace-mace da hasarar wato marubuta littattafai.
Subhanallah.
Subhanallah. Da kuma irin waziran sarakuna. Su ma za a ɗan samu wannan, sai dai a sa addu'a Allah ya yi mana tsari.
Amin.
Abin da yake sai a dage da ibdari. Abin da zai kawo, abin da ke kawo yawanci tasirin wasu masifun, rashin dafa'i.
Gaskiya ne.
To su kuma masu bibiyan ka da shari a koda yaushe suna nan suna bibiya. Wani matsayin ne ba sa so. Kamar yadda a mutane akwai makiya, aljanu ma akwai. Sai a dage da ibdalai saboda a guje ma abin da zai biyo biyo. To sai a dage da ibdalai. Ku kuma masu wanda kuke, tunda alhamdulillahi bana wannan shekarar mutane da yawa za su yi.
Za su yi kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Na'am, Allah ya sa muna ciki.
Eh, amu amu. Wahalhalun da za a samu a bana a kaso 100 bai wuce kaso 30 ba. Mafi yawanci za a samu wadata.
Alhamdulillah.
To kuma idan jama'a ku auna ma za ku ga alhamdulillahi akwai abubuwan da ba a yi zaton ma za su kare ba sun kare.
Gaskiya ne.
Eh, akwai su.
Ba tsammani gaskiya ana
Duk da dai akwai abubuwan da za su ɗan yi tsada a kayan masarufi, sai a ɗan yi tanaji. Eh, akwai, amma da Allah da noman maki ai mun yi bidiyo akan kayan noma ma duk wanda zai yi kyau. Da dai abubuwa manoma dukka dai mun babba ku shawara. Wanda kuma su san suna yanki da yake da sahara da wannan, sai a kula da gidaje saboda yanayin iska da za a samu. Wannan abubuwan da muka faɗa ilimi ne, kuma abu ne wanda yake zai tabbata. Sai dai mai fatan duk abin da yake na masifa a cikin Allah ya kaɗe mana shi, ya zo mana a cikin sauƙi, ban ma san ya wuce, ban ma san ya zo ba.
Amin.
Eh, Allah ya sa mu dace.
To masha Allah, akramakallahu, duba da yanayin lokaci a nan ya kamata a ce mun dakatar da bayanin namu, sai mu tara a gaba. Masu kallon mu, sai ku biyo mu a wannan tasha da kuke ganin mu tare da Malam Mubarak M Sani TRK, ko ku kira lambar wayar da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku don ƙarin bayani. Abubakar Hussein Arama nake cewa mu kasance lafiya.